Malam Jafar bai sallama sallah, yana tsakiyar sallah. Tsakaninsa da sujada da sake masa hashashi ɗan sakanni ne kawai. Wanda ya ɗago da goshinsa daga ƙasa yana wa Ubangijinsa sujada a gaban Ubangijinsa, kai Allah da haƙuri yake. A cikin ɗakin Allah, masallaci, ɗakin Allah, ka ɗauki makami ka harbe shi. Nawa za a baka? Nawa za a baka? Shekara nawa za su yi maka? Yanzu saboda raba malami da ransa, a tanaji motoci jifa-jifai Prado, a tabbatar suna lafiya, a zuba musu mai, a yi musu sabis yadda kar su ba da matsala, a nemi makami, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, don dai a cimma buri ɗaya, raba malami mai wa'azi da duniya. Ka ji tambayar da aka yi wa manzon mu Annabi Muhammad. A lahira wa ya fi kowa tsananin azaba? Annabi ya ce wanda ya kashe annabi, wanda ya ɗau hannunsa ya kashe annabin Allah, wanda ya ɗau hannunsa ya kashe malami mai wa'azi, ya fi kowa tsananin azaba ranar tashin alkiyama. Sannan idan alkiyama ta tsaya, ‘ya'yansa za su tambaye ka, me yasa ka mai da mu marayu, ka raba mu da mahaifinmu? Ya Allah, muna da kes da wannan. Yaya almajiransa ma su taso, masoyansa su taso, danginsa su taso, matansa su taso, kai mai kashe malamai kana da kes a gabanka iri-iri. Akwai kes. Allah ka tsare zuciyarmu, ka gyara zukatanmu, ka tsare mu daga ainihin kashe wani. Allah ka tsare hannayenmu daga kashe mutane. Bayan annabi ya faɗa masa haka, thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya karanta masa wannan aya. Innal ladina yakfuruna bi ayati llah, lalle waɗannan waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, suke kashe annabawa ba da haƙƙi ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, suke kashe waɗanda suke wa'azi suna umarni da kyakkyawa cikin mutane. Allah ta'ala ya ce fa bashirhum bi azabin alim, tun nan duniya kai musu bushara da azaba mai girma. Don haka waɗanda suke kashe malamai, waɗanda suke kashe masu wa'azi, Allah ya ce mu yi muku bushara tun nan duniya da azaba mai girma, azaba mai raɗaɗi. Muna muku bushara da azaba mai raɗaɗi tun a nan duniya, kusan da haka, in dai kana da hannu wurin kashe wani mai wa'azi. Kaji, Allah ya tsare mu. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa ya Aba Ubaida, ya kai Abu Ubaida, qatalat banu Isra'ila 43 nabiyyan min awwal an-nahari fi sa'atin wahida. Annabi yake ga mai banu Isra'ila, waɗannan Yahudawa da kake gani, rana ɗaya suka kashe annabawa 43. Rana ɗaya fi awwalin nahari, da safe suka kashe annabi bayan annabi, sai da suka kashe annabawa 46 wato banu Isra'ila. Ai duk wanda kaga Allah ya tsine mashi, to gaje ka bincika, ai dan ta'adda ne. Duk wanda kaga Allah ya tsine masa, je ka bincika. Annabi yake gaya wa almajirinsa Abu Ubaida, yace ya Abu Ubaida, da safiya ɗaya a cikin awa ɗaya banu Isra'ila suka yi ta'addanci akan annabawa 43, saboda kawai sun musu wa'azi, suka kashe su. Nan take malam ba yau aka fara ba. Faqama 170 rajulan min bani Isra'ila fa amaru man qatalahum bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Nan take aka samu mutum 170 suka yi rijista, suka shiga aikin wa'azi, kuma suka fara wa'azi akan waɗanda suka yi kisa.
Allahu Akbar.
Ba sun kashe 43 ba, nan take mutum 170 suka shiga aikin wa'azi. Kashe malamai da ake a Najeriya yana sa zuciyar masu wa'azi ta yi ƙasa.
Wannan ɗabi'a ce ta masu mugun nufi. Wani lokaci gwamnatoci su suke haka. Idan wani baya yi da gwamnatin su, sai su halaka shi. Haka yi haka Qur'ani ya tabbatar. Gwamnatoci da yawa sana manyan gwamnati. A wani lokaci kuma a'a, ba gwamnatin ba ce kai tsaye, wasu manya ne suna ganin sun girma. Amma in ka ɗauko nan baya-baya, idan ka duba tarihin kashe malamai, babu wanda ya kai ɗan Shi'a kashe malamai. Duk malamin da ya gagare su a fagen karatu, sai su shirya da za a kashe shi. Inda Allah ya tona masa asiri, wanda suka yi a Sokoto na Malam Umar ɗan Bashiya, da suka zo suka kashe shi bayan ya gama karatun magariba, an yi sallar isha'i, suka tare suka harbe shi da bindiga. Ƴan Shi'a suka kashe Malam Umar ɗan Bashiya. Waɗannan ƴan Shi'a da kake gani mugayen mutane ne masu mugun nufi. Suka sa bindiga suka harbe Malam Umar ɗan Bashiya. Aka yi a tara a tara, Allah ya taimaka a kama guda ɗaya. Da hukuma ta yi bincike, sai aka gano su suka yi aiki kuma su suka kitsa. Allah ya taimaka lokacin ma mako ne ko? Allah ya saka masa alkhairi. Ya ce duk inda suke activities a je a rushe shi. Kuma baya son ganin su a garin kwata-kwata, domin za su tada masa fitina. Domin idan ɓangaren waɗanda aka kashe Ahlus sunna suka ce za su maida martani, buzunsu ba za a samu ba. Buzunsu ba za a samu ba, mazansu da matansu duk za a kashe su. Kaga duk wanda zai ga dan wani wa'azinsa ya bata maka rai, bari ka kashe shi, abin da za ka janyo shi ne fitina. Muna ganewa? Idan wa'azin mai wa'azi ya ma ka ɗauka, in bai maka ba ka bashi, in bai maka ba ka bar mai wa'azinsa. Ba laifi ka faɗa in faɗa, ka zo ka faɗa abin da ka yarda da shi, in faɗa abin da na yarda da shi. Masu saurare alƙalai ne, suna da hankali, za su iya gane abin da yake da ko ba haka ba? Amma kisa bai taso ba. Wannan ba shi ne na ɗaya ba. An taɓa yin irin wannan a Kaduna. Ɗaya daga cikin malamanmu yana karantarwa Islamiyya, makarantar matan aure. Ran nan an yi rashin sa'a, sauran malamai ba su fito ba, ba su kai ga isuwa ba, shine farkon fitowa. Ɗalibai sun taru a aji. ‘Yan Shi'a nan suka zo suka yi masa ƙawanya. Ɗan Shi'a suka yi masa ƙawanya. Da yake Allah ya sa mutum ne ƙarfa, mutum biyu a ciki sai da ya karya su. To amma ba washe shi sarkin yawa. Sai da suka kai shi ƙasa, suka ɗauki dutse suka buga masa a kai. Ba na sa ɗaya asibiti ya koma ga Allah. A wannan lokaci malamanku jira kawai muke a game da za a gama kuma mai maganin su. Ko ba haka ba? Don ba zai yi ka rinka tsaya ke riƙa kashe ba. Tunda su ba su zama lafiya. Amma malamai suka ce to wannan abin da aka yi, tunda hukuma ta gani kuma ta ci za ta mataki, kowa ya koma gida ya zauna, ka samu hukuma ido. Domin shi Ahlus sunna ba ya neman fitina. Ba aikin sa ba ne. Wannan za mu kawo maka misalai da dama daga cikin waɗanda ake da rekod ɗinsu, yadda ba Yahude yake da kashe mutane, haka ɗan Shi'a yake da kashe mutane, domin Shi'a daga Yahudanci ta fito. Ana ganewa? Nan ne abin da ɗinta daga Yahudanci. Da ka suke kitsa kisan malami. Ka duba malamin nan yana karatu a masallaci yadda muka taru haka, ɗaruruwan mutane. Malamin ka ne ake so a kashe, tunda yana da security sosai, sai aka ce a zo wajen karatunsa a taliban. Aka kashe malamin tare da ɗaruruwan mutane. Ɗan Shi'a suka yi wannan. Ana ganewa? Ka je ka duba record, ka shiga Google, irin malamai da ba sa Shi'a da ake kashe su a ƙasar Iran. Da irin kisan kai da suke, extra judiciary killing da suke yi, ba ruwansu da bin doka. Kashe malami don ya gagare ka a gidan karatu, wannan baya warkar da kishirwarka. Dan malami ya gagare ka a gidan karatu. Shi yasa za ku ga wasu malamai a yanzu sai an ba su tsaro mai ƙarfi. Fitattun malamai. Ana ganewa? Yawa, in ba haka ba mutane da kashe su za su. Saboda daga yanayin kalamansu za ka ga yadda suke ƙiyayya da malaman addini. Su dai ba su da masallaci, ba su da makaranta, ba su da matsuguni.
Inda suke da shi ko shi ne fitina. Allah shiga da zuciya. Kashe malami baya maganin matsala. Ana fahimta? Kashe malami bai magance abin da yake damu. Shi malami aikinsa shine wa'azi. Ya faɗakar idan aka yi kaza fa kaza zai biyo baya. Ana gane? Kuma da yawa abin da malamai suka gaya mana a baya muka ƙi saurare bai faru da mu ba. So nawa malamai suna ce mana in kun aikata abu biyar, abu biyar zai same ku. Yanzu a cikin biyar ɗin muke, kuma biyar ɗin suna samu, kuma suna gasa mu yadda ya kamata. Ko ba haka ba? To ai annabi ne ya faɗa, shi malamin isar maka yayi, ya fassara maka ne a madadin annabi. Shi yasa ake ce malamai magadawa annabawa. Gado ba kuɗin su ba, suna gadar aikin su ne da irin tsangwamar da ake musu, sai malamai su gaji wannan aiki. Shi da suke yi. Sai kuma almajirai, almajiran malamai. Don haka ba a kashe malami. Sai dai idan mutum shi ne ya tado da fitina, wannan kaga dole ba za a sanya masa idanu. Ko ba haka ba? Yawa, kamar wancan da aka kira shi a waya aka ce mishi yaran ka sun tare wa shugaban sojoji hanya. Kiran shi aka yana da yawanci, ai ku kuka tsokane su. A wannan gaɓoci da rashin iya magana. Shugaban sojoji ba ke magana. Shugaban sojan nan ba daga gani duk wahalar duniya ya santa. Tun yana cadet ya wahala aka ba shi wahala, sai waye gari wani faran kaya ya zo tare mishi hanya, anya an nemi a zauna lafiya. Ce yanzu ga waya ga wata mala kawai ka ce ma yara ka su tashi su yi haƙuri su ba mu hanya wuce, ba faɗa ba ne tsakanin wuce maka zo. To amma ba shi ce bari ba ta magani inda rabon ne a shago. Ce yanzu ba abin da zan iya yi tun da kun riga kun harzuka su, ku ka tsokane su. To tun da ya yarda a ɗan buga a gani sai a buga, ba su ba shi abin sai da ya shafa. Shi yasa Allah ta'ala ce ku tsoron fitina wanda ita ta so ba ta shafa wanda ya jawo shi kadai. Abin bai shafe shi ba. Yara biyu aka kashe masa ko uku ne masu digiri a wannan rikicin. Soja mala, wallahi mala ina soja ka ce za ka taɓa zan casa ko wallahi. Alo, to bai gwamnati. Wallahi ina soja, in dai ni soja ne da irin wannan mukamin ne, wannan wahala da kai wannan inda da kai, wannan wanda bai san komai ba ko farauta bai samu zuwa ba, wallahi bai taka ni, sai dai duku duku zan yi da shi. Ai ba a rena hukuma. Idan aka rena soja wa rage? Eh? Akwai ran da gwamna bai na yawo sai dai canja hanya. Wallahi gwamna sai dai gwamna ya canja hanya. A'a, nan gaba kenan zai sanar da kanshi a matsayin shi da shugaban kasa. To kafin aka yaka gara su gurgunta shi. Duk wanda zai tada fitina a yi maganin sa. Kuma da goyon baya 100%. Duk wanda zai tada fitina a yi maganin sa. Gwamnati ta yi maganin sa. Kowane ne. Saboda al'umma ta zauna lafiya. Ba zai yiwu ba. Ba a haka, kuma wannan ba musulunci ba ne. Ka riƙa sauraron comment a nan Abuja suna wannan fitina har na a gidan sama na dead. Na Muslim Shiite, na dead they make trouble. Ba ka suke faɗi ba? Ana ganin kamar tare muke. Alhali ba haka ba ne, ko ba haka musuluncin mu yake ba. Ba inda aka ce ka je coci ka tada fitina. Ba inda aka ce ka je masallaci ka tada fitina. Ba inda aka faɗi haka. Idan kana da matsala da gwamnati, ai kana da shugabanni. Sai su je su zauna da gwamnati, sai ku nemi lauya. Da suka ƙi bin ƙa'ida suka sha kashi, daga baya ba lauyoyi suka fito su ba. Ashe ka san doka, kuma ka san masanin doka. To da can me ya hana ka wannan hanya? Eh? Duk wanda ya ce ɗan wiwi su zai sa a gaba a cikin tafiyarsa suna rashin mutunci a gari, to wata rana sai sun jangomo abin da shi ma ba zai tsallake ba. In banda Allah ya sa kwanan shi na gaba, shi ma da bai tsallake ba. Bana yara sojoji, a yaran sojoji a ci gaba da ba da ladabi. Duk wanda ya zai bar kasa su zauna lafiya, a ladabtar da shi. Wallahi ni ina goyon bayan hukuma wajen ladabi, dan akwai fitinar da ita taso Allah kare san ƙarshen ta. Bai yiwuwa wani mutum ɗaya ya naɗa kansa gwamnati bayan ga gwamnati. A ce wai gwamna zai wuce, A gaya wa gwamna ba hanya, kuma gwamna ya ce gwamna ya juya. A ba ni ba ne gwamna, in ni ne gwamna wallahi ina mai tabbatar maka duk wanda ya tsaya zan ce a tabbatar wurin ba ko kaza ba wallahi. Shi yasa akwai wasu mutanen da ire-ire na ƙara kan mu samu bai yiwuwa wani a ce ana gwamnati kana gwamnati, gwamnati cikin gwamnati bai yiwuwa, gwamnati ɗaya ce. Shi yasa Ibn Taymiyyah ake cewa in zauna ƙarƙashin gwamnati mai zalunta ka shekara 60 ya kuma a ce rana ɗaya ba gwamnati, domin ɓarnar da za ta biyo baya tana da yawa. Zaɓaɓɓen gwamna wanda aka zaɓe shi ya rantsuwa yana gwamna, ka ce ba abin nan wurin. Duk wannan ba asbab ba ne, ba hanya bace ta neman fitina. Kuma wannan kawai ana yi da sunan musulunci jama'a, ini shine matsalar ba da sunan musulunci. Me kake nema kuma wanda saƙo kake so ka isar? Ka faɗa mana saƙonka mu ji, me kake so ka faɗa a duniya? Hatsabibi ne kai, fitinan ne, ko menene saƙonka? Waɗannan masifu Allah ya kawo mana ƙarshen su. Kuma ƙara jan yara ake yi, wasu ma daga ƙauye ake kawo su. Kwanan baya da suka yi hatsaniyan nan, soja suka fasa su. Allah sai ga su cikin gidan mata aure. Akwai wanda an shanye kayan mata ya ɗauki skirt ya saka. Ya dai samu ya rufe wannan baka rigar. Skirt ya ɗauka ya ba. Suna roƙo a nuna masa hanya. Ba nan da yake gaya muku ba, da safe na fito zan yi tafiya zan yi Kaduna. Sai na tadda su a daidai wajen shiga mota a Dutsen Alhaji. Mutum takwas jina-jina, wani an karya shi, wani an harbe shi an ɗaure da tsumma. Ga su nan sun zo suna ciniki da wani mai mota zai mai da su state ɗinsu. Kaga ya nuna daga waje suka zo. Ana ta ciniki, na kira shi gefe na ce kai kana da hankali? Yanzu waɗannan jiya sun yi faɗa da gwamnati kuma an ji masu wannan rauni. Yanzu idan aka gan su a motarka aka kama ka, kafin ƴan uwanka su fidda kai cewa ba cikin su kake ba, lokacin ka an canja maka ba. Ko ba haka ba? Sai ce ko gaskiya ne malam, na gode. Sai a'a, yanzu ba godiya ba, su je su sai mota ga ka can. Amma dai nan wurin naku kada wanda ya kuskure ya ɗauke su, don duk wanda ya ɗauke su a checkpoint a ga mutane jina-jina matsala ce. Ko ba haka ba? Ya kamata mutum ya zama yana da hankali. Ka san abin da kake yi, kar ka jefa kanka cikin fitina ka ce kaddara ce. Haka kawai kana wani gari a je a ɗauko ka don kawai a zo a kitsa fitina a Abuja. Dan me? Saboda Allah jama'a, ni a zuciyata ina kyamar mutumin da yake tada fitina kowane ƙungiya yake, saboda bai da wani alheri. Kuma wannan abu hatta matsalar da ake samu tsakanin musulmi da kirista a samu wani crisis, ba buƙatar wannan, ba mu ba mu ce ba aka rikici. Mu da debate ko da tattaunawa ilimi muke ce da haka ake musulunta, amma ba da rigima ba. Ba mu taɓa cin nasara ba da rigima, tunda ba amfani. Don mun kashe mutum wani amfani muke samu? Bai cikin aikin mu kashe mutane. Aikin mu shine gamsar da mutane, gamsar da mutane. Idan abin da kake talla na ƙwarai ne, ka zo ka tallata wa mutane mana su karɓa. Amma ka je ka ɗebo ƙauyawa, ƙauyawa ku zo ku cika titi, ku sa mutane suna bin wawai, ba haka suke yi ba. Kai ka taɓa ganin ran da ahalus sunna suka cika titi? Taron da 'yan ɗariƙa suke na maulidi, ai kuna gani. Sai a yi taron da ba a taɓa yi irinsa ba a ƙasar nan, taron maulidi, kuma a yi lafiya tashi lafiya. Me yasa? Saboda daga cikin tafiyar 'yan ɗariƙa, daga cikin tsarin tafiyar su ba fitina. Addinin su suke yi gwargwadon fahimtar su. Muna ganin jama'a suna addini ne gwargwadon yadda suke fahimta. Su kuma 'yan shi'a 'yan tsiraru ne, ba su uku ne a masallaci, amma suna so su firgita masallacin. Sai ɗaya tsaya kusurwa gabas, ɗaya tsaya kusurwa yamma, ɗaya tsaya wuri kaza, sai wance ce Allahu akbar, sai ce ma ce Allah, sai ka ɗauka su 30. Kuma su uku ne. Kuma ba sa tada fitina da police ko da soja sai a masallaci, sai kuma su shige cikin mutane ko kasuwa, haka suke yi. Wallahi ni ina goyon bayan gwamnati ta casa duk wanda zai tada fitina, kowaye to ka Kamar yadda ka ji na faɗi wannan, wala haka yake a rai. Ina gwamna da ina kujerar gwamna a ɗauko da mota za a wuce ka ce ba hanya, wala zan ce a share hanyar. Duk mai so ko shi da haifo ne ya tsaya. Gobe in ka ga wani babba ba ka tsaya. Za ka koyi ladabi. Ai musulunci shi zo da biyayya. Ko ba ka ba, ka duba Saudiya, shugabanninmu na Afirka da suka je, kai na duniya, idan za su yi ɗawafi duk da wani babu 'yan ta'adda a zahiri, amma za a baka sojoji girka girka su tsare ka sai ka yi tawafinka. Mun tafi umara a tawagar samina, tawagar limamai, duk inda za mu sojoji, 'yan sandansu cikin mutunci saboda tsare darajar malamai masu karatu addini. Haka suke yi a can. Limami haka. Bai yiwuwa a ce wasu mutane su hana mutane zaman lafiya. Ba haka. Kuma wannan yana nan dokar ƙasa ne da ni ba lauya ba ne, amma na san dokar ƙasa ta tanadi wannan. Idan kai wani zai dame ka, kai shi ƙara. To su suna cikin waɗanda suke da mummunan ɗabi'a kashe mutane, 'yan shi'a. Kuma ba wanda suka fi kashewa irin malami, malami kuma na sunna. Da ma wannan bai sa a daina, za mu ci gaba. Akwai abokin karatu na da yana tafiya suka jeho shi a mashin. Yana tafiya an goya shi a mashin suka bi shi a wani mashin suka kawo nan suka ɗauki tun muna matasa suka jeho shi ƙasa. Yana gida sun karya mara kafa suka sake bin shi gida. Tunda ya gagare sa gidan karatu. Wani abu ba dole sai an ɗan watsa wa ido da yake cewa an nuna wa mutum cewa lallai fa in yi zai yi za a yi, sannan sai ya bari. Idan aka sami gwamnati lakwab-lakwab sai su yi da suka ga dama. Mun taɓa yin wani gwamna a Kaduna, wani gwamna, wani Hamida, wani mai jin hula. Gwamna ne a Kaduna a kawo shi, har wannan Hamida ne Allah masa albarka. Wato ni ina son in ga mutum namiji da gaske. Ba na so in ga namiji kamar budurwa. Bai yi ba. Suka zo kasuwar Kaduna suka tada fitina. Aka je a gaya gwamna, a turo jami'an tsaro ce a da kansa zan shi. Ba shi ne a gaba. Suna ta wane ne Allahu Akbar, suna ta wannan kare da suke. Kafin minti 30 malam takalma kake gani ko a ƙasa. Babu masu su. Kuma ya ce a bi su duk inda suke, duk inda za a same su a bi su a kawo su. Kai malam namiji ya yi, amma kana shugaba ka bari yana cutar da mutane. Wani addinin ne ya ce ka zo a tattauna da kai, ka faɗi inda musulunci ya ce ka zo mutane na kasuwanci ka tada fitina. Ka faɗi addini, ka faɗi wurin musulunci. A ina ne aka ce ka je makaranta yara na karatu a jami'a ka tada fitina? Suna tsaka da karatunsu. A ina aka ce ka je masallaci ka tada fitina? Dan sanda ce maka yana kare Kirista, duk wanda ya sa rigar ɗan sanda yana kare ƙasa ne da dokar ƙasa, ba wani ɓangare ba ban da wani ɓangare. Su bai yiwuwa kai ka kama faɗa da shi. Ɗan sandan na aikan nan mu ne da yayi mu. Ko ba haka ba? Ƴan uwanmu ne wanda ka gane da soja ko ɗan sanda, wani ya fito a gidanka, wancan ya fito a gidan wancan, da haka aka haɗa ƴan sanda. Akwai abin da ba za mu a yarda da shi ba. Don haka ba a son sakaci da laɓu-laɓu wurin hukuma. Da kun samu gwamna mai laɓu-laɓu sai jiha ta lalace. Yanzu ka duba shekara 8, gwamna ya rufa a Kaduna. Ka ɗauka zai yi komi, wallahi zaman lafiya ko da ake mu ya biya gaba. Ana gane ai. Sai kowa ya yi lakwab haba mala, ai wani gini ya samu. Ana son namiji. In kana shugaba dole ne ka zama namiji. In ba haka ba lalace al'amura suke. Kuma ko a gidanka ne in ka bar al'amura suka yi sakwa-sakwa, to malam sai wani ya riƙa ganin shi ma yana iya cewa ya ga yadda za a yi. To amma idan ka tsaya sai gida ya tafi. To da kai ne jagora. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk abin da zai sa a ci mutunci na wani, to musulunci baya son shi. Yasa daga cikin abin da musulunci ya faɗa akai akwai mutuncin mutum. Ana ganewa mutuncin mutum. Ba zai yi wa daga cin mutuncin mutane. Kuma abu kaɗan zai faru sai ya koma babban fitina. Mun ga abin da ya faru a Wuse Market kwanan ɗan abu kaɗan, amma duk inda aka asara dukiya da aka yi, asarar rai da matsala. Shi yasa dole gwamnati ta zama tana kusa duk abin da ya taso a daƙile shi. In ba haka ba zai wuce da ake tsammani. Da haka mu muna cikin wanda muna goyon bayan gwamnati Kuma za ka ce malaman gwamnati ka faɗa, muna goyon bayan gwamnati 100% akan yin daidai, a kare rayuka, a kare mutuncin jama'a, a kare dukiyar jama'a. To kaji, duk wanda aka samu da kisan kai, in dai za a samu bidiyo a ce ga waɗanda gani suna satar taliya a tirela, a kama security su yi zumi a gane wannan ɗan gidan uban wane, a nemo shi. Ba ba ka ba, shi ma wannan gobe ka ga an taliyar gwamnati ko taliyar mutane a ka je ka sata. A yawa mutum hukuma ta gaske. Kaji, gode wa Allah, ni ba gwamnati ba ne. Kisa amma wallahi da duk wanda suka ɗau kwalin taliyar ne su biya shi. Wallahi jama'a, duk wanda ya ɗau kwalin taliyar mota, ɓarayi ne ko? Eh? A'a, ai gaskiya guda ce. Ita gaskiya magana ake yanzu misali ɗan kasuwa ya je ya ciwo bashin taliya a kamfani. Sai aka yi mai dako da motar kamfani. Shi kuma bashi aka bashi. In ya sayar ya mai da kuɗi. Sai mutane ba mu kai yunwa da za mu daka wa wallahi ƙarya ce. Ana yunwa ma wallahi ba a kai yunwa da za a daka wa ba. Ana ganewa? Ba a kai yunwa da za ta sa mu daka wa kuma idan mutum yana neman daci ne ya tada kuma ya je ya kai kwali kwali shi da gida ya dawo gudu na duka haka sai wannan barawo kuma da rana tsaka. Yanzu fa duk wanda motar shi ta lalace cikin gari sai dai neman yan sanda su tsare ta, in ba haka ba za a yi ba. Kuma cikin musulmai ba zai yi mu bari a lalata ɗabi'ar ba muna ba daidai ba ne sata kaya irin wannan a tirela, shinkafa ne, taliya ne, mai ne, zalunci ne bai dace ba. Kuma akwai sakacin gwamnati, domin in dai akwai bidiyo an ɗauka sanda ake satar nan, ni ina jami'in tsaro, waɗannan mutane sai na sa a nemo su, ba za a rasa wanda ya san su ba. In ko na gano guda ɗaya, shi zai kawo man sauran. Kuma babu wanda zan raga mawa ko ɗan wane ne, sai sun mai da taliyar nan cif yadda take, sannan in hukunta su, gobe wani ya ƙara. Sa abun fa ba daɗi, amma Allah dole haka za a tafi. In ba haka ba, wata rana gidanka kana zaune wani zai daka wa gidanka da abin da ke cikin gidanka. To kenan yanzu ina gwamnati, ina aminci? In ka ga mutum da arziki ko gidan shi ya taɓo sama, ina ruwanka? Kai ma ka je ka nema wurin Allah. Yanzu mutumin nan aka yi mishi wawa a nan Abuja sama da miliyan 200 kuɗin mutane, yana kawo shinkafa kili ba nan aka daka na wuraren karu ko karu aka daka mai wawa, aka kwashe bar shinkafa. Ai kun je gani har a BBC, wanda ya daidai da musulunci. Kuma wai idan an faɗa mu ce cewa an zage shi malaman gwamnati ko malaman shaidan za ka ce ka je ka ce, amma dai wannan abun ba daidai ba ne. Kuma ba zai yi al'ummar mu tarbiyyar ta lalace a yi shiru ba. Wannan shi ne kuke ji a ce laifin malami, saboda wannan rashin tarbiyya ne, ba a saboda rashin ɗa'a ba. Wannan irin halin an san shi a Lagos, an san shi a Anambra da yankuna waɗancan shekara 30 baya haka suke. Mota ce haka ne su kwashe kayan cikinta, da ba su da addini, ba su da tarbiyya. Amma wallahi mu yanzu ne abu yake zuwa mana, kuma ba ci gaba ba ne. Ka ɗauko halin banza ka kawo mana, ba ci gaba ba ne. Wai kuma dan malami ya yi wa'azi akan yan bola bola da kwashe kayan jama'a, ya ce aje a kashe malam, a kashe shi, to je ka kashe shi, sai mu ga abin da za ka yi. Ko kuwa ya saba ƙungiyarka, a kashe shi. Wannan kalmar ta fita bakinka. Nan gaba ka kura mutane su ma sai su kashe ka. Allah ya gyara zuciyarmu.